Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa, haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun kuma ɗauke su a bisa ababen hawa na sarari da na ruwa, mun kuma azurta su daga daɗaɗɗen abubuwa tsarkaka, mun kuma fifita su akan halittu da dama daga cikin waɗanda muka halitta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama ɗan adam, ya girmama shi akan halittu da dama da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya girmama shi tun daga lokacin halittarsa, ya halicce shi bisa kyakkyawan diri, kyakkyawar sura. Allah ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah ya suranta ku ya kuma kyautata muku sura. Allah ya girmama shi ta fitra kyakkyawar halitta mai tsafta da ya yi masa, wacce ta tattare yumɓu da kuma ainihin busa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa masa sama da ƙasa, ya haɗa a tare da wannan halitta mai rauni. Allah ce, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lalle ni zan halicci wani mutum daga busasshen taɓo mai amo, daga wani yumɓu wanda yake wari, fa'iza na sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na kuma busa masa ruhina, to ku faɗi kuna masu sujjada gare shi. Allah ya yi wa duk ɗan adam wani shiri yadda zai iya zama halifa a bayan ƙasa, ya raya bayan ƙasa da ibada, ya raya ta da kyawawan ayyuka. Allah ce, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lalle ni zan sanya wani halifa a bayan ƙasa. Allah ya karrama ɗan adam, ya hore masa ababen da ke cikin sammai da ƙasa don su zanto abin amfaninsa, ya zamanto su aka hore masa ba shi aka hore musu ba. Allah ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya hore muku abin da ke sama da abin da ke ƙasa, dukkaninsu halittar Allah ce. Ubangiji subhanahu wa ta'ala rabbul izzati yake shelanta wannan karramawa da yawa ɗan adam. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mafi girman karramawa da Allah yawa ɗan adam shine hore masa aqida wacce take ingantacciya, da addini wanda yake na gaskiya, da imani da mahaliccin sammai da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa manzanninsa, ya saukar masa da littattafansa, ya nuna masa shiriya, ya nuna masa abin da zai zama wato alheri gare shi duniya da lahira. Ubangiji ya bashi izza da wannan aƙidar, da wannan addinin, da wannan imanin. Allah ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza, girma da ɗaukaka na Allah ne da manzansa da kuma muminai. Haka nan Allah ya ce wa muminai wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kada kuma ku yi bakin ciki, ku ne a sama matuƙar kun kasance muminai. Haka nan Ubangiji ya karrama ɗan adam ta hanyar nuna masa kyawawan ayyuka, Allah kuma ya sanya darajarsa gwargwadon kyan aikinsa. Allah ce wali kullin darajatin mimma wali kullin darajatun mimma amilu. Kowane yana da matsayinsa gwargwadon aikin da yayi. Haka nan Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda yake kyawun aiki, namiji ne ko mace, alhalin yana mumini, Allah ce to tabbas haƙiƙa za mu masa kyakkyawar rayuwa, za mu bashi kyakkyawar rayuwa, kuma za mu saka masa da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa ɗan adam karamci, ya sa masa rigar daraja, rigar mutunci, ya tsare masa mutuncinsa, ya tsare masa karamarsa, ya tsare masa darajarsa. Kowane irin yare yake magana da shi, kowane irin launi ne shi, daga kowane jinsi ne, kai koma wace irin aƙida yake yi, Ubangiji ya bashi wannan karamci na zamantowarsa ɗan adam.
Baya halatta a zubar da jininsa haka kawai ba tare da dalili ba. Baya halatta a ci dukiyarsa ba bisa gaskiya ba. Baya halatta a keta musu mutuncinsa ba bisa haƙƙi ba. Allah ya sanya jinin kowane ɗan adam a tsare yake a gurin Allah. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta ba da gaskiya ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dukiyarsa dukiya ce tsararriya, ba a taba masa dukiyarsa ba da yardarsa ba. Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ba bisa gaskiya ba. Haka nan baya halatta ayi abin da zai taba mutuncinsa ko ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu su riƙa yin izgili ga wasu, tana yiwa waɗanda ake izgili da su su zama su suka fi alkhairi. Haka nan mata kada su yi wa junansu izgili, ta yi waɗanda ake izgilin da su su suka fi alkhairi. Kada ku riƙa zunɗan junanku, kada ku riƙa jifan junanku da wasu laƙubba. Allah ce tar da mummunan suna bayan imani. Allah ce wanda bai tuba ba waɗannan su ne azzalimai. Haka nan Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci yawa yawancin zato, domin wani sashi na zaton laifi ne. Kada ku riƙa yi wa junanku leƙen asiri, kada sashin ku ya riƙa cin naman shashi da gulma da giba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa maitan yana mushi, wato bayan mutuwarsa? Zai so ya ci naman gawar ɗan uwansa? Allah ce to kun ki wannan, don haka ya kamata ya wajaba ku ki wato gulma tsakaninku. Allah ce ku kiyaye dokokin Allah, lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne mai jin kai. Haka nan musulunci ya tsare makiyansa kamar yadda yake tsare ‘ya'yansa da masoyansa, ya ba wa makiyansa kariya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa makiyansa kariya lokacin da suke da rai da lokacin da suka mutu. Lokacin da suke da rai, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hana a yi ta'addanci akan wani, ko da a cikin halin yaƙi ake da su, ko da ana cikin yanayin yaƙi, to kada a yi abin da zai wuce iyaka, abin da zai kai ga ta'addanci. Allah ya ce wa mu'minai wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku saboda Allah. Sai ya ce wala ta'tadu, amma fa kar ku wuce iyaka, kar ku yi ta'addanci. Allah baya son masu ta'addanci. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ainihin zai tura wata runduna yaƙi, bayan ya naɗa musu jagora, ya naɗa musu kwamanda, yakan yi wa wannan kwamandan wasiya a karan kansa, ya gaya masa cewa ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya yi masa wasiya da sauran musulmai da suke tare da shi sun mutu, sannan kada ku kashe yaro ƙarami. Haka musulunci ya tsare wa ɗan adam mutuncinsa ko da kafiri ne ko bayan mutuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan. Haka nan musulunci ya koyar da ɗan adam, ya sanar da shi wannan matsayin da Allah ya bashi, ya kuma nuna masa cewa duk ɗan adam a gaban Allah subhanahu wata'ala ɗaya suke, mutuncin da Allah ya ba su ɗaya ne, babu wani wanda yake da fifiko akan wani saboda jinsinsa, ko saboda launin fatarsa, ko saboda yarensa, ko saboda gidan da ya fito, ko kuma ƙasar da ya fito. Duka halittun Allah a gaban Allah ɗaya suke. Ubangiji yana fifita wani akan wani ne da taƙawa da ainihin kyakkyawan ayyuka. Allah ce ya ku mutane, lalle mu muka halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku kuka zama al'ummomi da ƙabilu daban-daban domin ku san junanku. Kuma lalle wanda ya fi ku karamci a gurin Allah shine wanda ya fi ku taƙawa. Lalle Allah masani ne mai cikakken sani. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Nadra, yake cewa wanda ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba ranar ayyamut tashriqi, zaman Mina, a cikin kwanakin zaman Mina, ya gaya mun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan huɗubar tashi, Ya ku mutane, ya ku mutane, ku saurara, lalle Ubangijinku ɗaya ne, kuma lalle babanku ɗaya ne, kuma babu wani fifiko da Balarabe yake da shi akan wanda ba Balarabe ba. Haka nan wanda ba Balarabe ba baya da wani fifiko akan Balarabe. Haka nan jan mutum baya da fifiko akan bakin mutum. Haka nan bakin mutum ba shi da fifiko akan jan mutum sai da takawa, sai da tsoron Allah. Yace shin na isar da sako? Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar. Musulunci bai tsaya da koya wa ɗan adam matsayinsa kawai ba, a'a, ya nuna masa lalle lalle ya tsaya ya tsare matsayinsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare karamar da Allah ya masa. Kada ya bari ya lalata mutuncinsa, ya lalata matsayinsa, ya lalata matsayin da Allah ya bashi. Musulunci ya nuna wa ɗan adam ma ya sadaukar ko da da ransa ne wajen ya ga ya tsare mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wajen tsare dukiyarsa yayi shahada. Haka nan wanda aka kare wato kashe shi wajen tsare jininsa, wato wajen tsare rayuwarsa, aka kashe shi yayi shahada. Haka nan wanda aka kashe shi wajen tsare addininsa yayi shahada. Annabi ya ce wanda aka tsare shi aka kashe shi wajen tsare iyalansa da kare mutuncin gidansa, Annabi ya ce shi ma yayi shahada. Haka nan Allah subhanahu wataala yayi tir da halin wasu waɗanda ragwanci ya hana su tashi su tsira da addininsu da mutuncinsu, suka yadda su zauna cikin wulaƙanci da ƙasƙanci a ƙasar da ba za ta ba su su bauta wa Allah yadda ya kamata ba, kuma a ƙasar da za a riƙa cin zarafinsu a ci mutuncinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku suke karɓar ransu suna masu zaluntar kawunansu. Mala'iku su ce da su a wane yanayi kuka kasance? Su ce mun kasance ba mu da ƙarfi a bayan ƙasa, wato mu raunana ne a bayan ƙasa. Mala'iku su ce shin ƙasar Allah ba tana da yalwa ba, mai hana ku yi hijira? Allah ce to waɗannan makomarsu jahannama ce, kuma lalle tir da wannan makoma. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tir da halinsu saboda sun yarda su zauna a wulaƙanta su, a wulaƙanta addininsu a kan su bar ƙasashen da suke zaune. Hakanan musulunci ya nuna wa ɗan adam ya tashi ya kare kansa daga dukkan wani abin da zai jefa zargi a kansa, zai jefa shi cikin zargi ko cikin tuhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana itikafi, matarsa Safiyatu da daddare ta zo ta kawo masa ziyara, ta ɗan yi hira a wajensa kaɗan, sannan ya tashi zai raka ta. Suna tsaye a wajen masallaci da daddare sai wasu mutane biyu suka zo suka wuce. Da suka wuce ba su ce wa annabi komai ba, sai annabi ya ce ku dawo, ku dawo. Suka dawo, ya ce to Safiya ce bintu Huyai, wato matata ce Safiya. Suka ce ya Rasulullahi, a kan ka ne za mu muna da zato? Annabi ya ce shedan yana gudu a jikin ɗan adam kamar yadda jininsa yake gudu, wato yana gudu a magudanar jininsa. Saboda haka tana yi wa shedan ya ɗirsa muku wani abu a zuciyarku, ƙarshe ku halaka. Wannan yana nuna mana cewa mumini kada ya yarda ya jefa kansa inda za a zarge shi, ya yi ƙoƙari ya nisanci dukkan wani abin da zai ja a yi masa mummunan zato ko a riƙa yin wasu maganganu a kansa. To musulunci haka nan ya nuna mana cewa gayar abin da ɗan adam yake ƙoƙari yake fafutuka ya samu a rayuwarsa ta duniya shine ya samu karramawa ta Ubangiji a lahira. Wannan shine ƙoƙarin mumini da dukkan wata kujuba-kujubarsa a bayan ƙasa, ya zai samu karramawa ta lahira ranar gobe kiyama, yayin da Allah subhanahu wataala zai sanya shi gidan ni'ima, gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce ulaika fi jannatin mukramun. Bayan ya faɗi masu kyawawan ayyuka a nan duniya, ya ce to waɗannan su ne waɗanda ake karrama su a cikin gidajen aljanna. Sannan Allah a wani guri yake cewa ula'ika lahum rizqun ma'lum, waɗannan suna da arziki sananne, fawakihu wa hum mukramun, su ne kayan marmari kuma su ababen karramawa ne.
Saboda haka duk fafutuka da ɗan adam yake yi a bayan ƙasa shine yadda zai samu karramawa ta Ubangiji, ya samu wannan daraja a wurin Allah subhanahu wataala. To idan ya zanto wannan ita ce darajar da Allah ya yi wa ɗan adam, wannan shine mutuncin da Allah ya yi wa ɗan adam, rigan mutunci da Allah ya sa masa tun daga lokacin da ya halicce shi har bayan ya saukar da shi a bayan ƙasa, ya nuna masa addinin gaskiya, ya nuna masa hanyar gaskiya, ya kuma kare dukkan wani abu nashi na mutuncinsa. To ta yaya ne mai hankali wanda yake da addini zai yadda ya zubar da mutuncinsa akan wani abu na duniya da bai taka kara ya karya ba? Akan neman duniya ya yadda mutuncinsa da darajarsa ta zube, darajarsa ta zube a wurin Allah, mutuncinsa ya zube a wurin mala'ikun Allah, mutuncinsa ya zube a gurin bayi na ƙwarai, ya zama bayi da mutunci a idan mutane, ba don komai ba don ya samu wani abu na duniya. Ta yaya mai hankali mai addini zai yadda da wannan? Ta yaya mai addini zai yadda ya sayar da mutuncin nan nashi da wannan darajar da Allah ya bashi, ya sayar da ita saboda wani abu na duniya da za a bashi, ko kuma saboda wani kusanci da zai samu da wasu, ko wata daraja ko wata ɗaukaka da zai samu? Mai hankali ba zai yi wannan ba. Ta yaya mai hankali zai yadda ya sarayar da wannan darajar da karramawa da Ubangiji ya masa, da karramawa da take jiran sara da gobe kiyama? Ta yaya zai yadda ya zubar da wannan daraja, ya zubar da wannan mutunci dan kawai ya yi suna, dan kawai a san shi, dan kawai a ce wane ne? Ta yaya mai hankali zai yi wannan? Duk mai hankali wanda ya san abin da yake yi, wanda ya san manufar halittarsa a bayan ƙasa, wanda ya san me yasa Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ya busa masa rai, ya bar shi yana rayuwa a doron ƙasa, ba zai taɓa yadda ya zubar da mutuncinsa ba, ba zai taɓa yadda ya rasa darajarsa da matsayinsa a gurin Allah ba dan zai samu wani abu na duniya. A yau rayuwarmu ta koma ɗan adam baya tunanin matsayin da Allah ya manta darajar da Allah ya masa, ya manta ɗaukakar da Allah ya masa a cikin halittu gaba ɗaya, da ya hore masa sama da ƙasa da abin da yake cikinsu, ya hore masa domin amfaninsa, ya sanar da shi abubuwa masu wato abubuwan da za su sa shi rayuwa mai kyau, ya zubar da darajarsa, ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da kimarsa. Akan abin duniya zai iya rufe ido, zai iya rufe wa kowa ido. Allah bai hana sama ta zubo da ruwa ba, Allah bai hana ƙasa ta fitar da ‘'ya'yan tsirranta ba, Allah bai hana iska ta kaɗa ba, Allah bai dakatar da rana ta rubutowa ba. Allah ya bar mu da lafiyar da ƙarfin jikinmu, ya ci gaba da bamu, amma zukatanmu ne suka mutu, zukatanmu ne suka bushe, zukatanmu ne suka ƙeƙashe, idanuwanmu suka makance, kunnuwanmu suka rufe. Ba ma gani, ba ma ji, kowa abin da yake gabansa kawai maslaharsa ta yanzu yanzu ya samu biyan bukatarsa, baya tuna gobansa, baya tuna tsayuwarsa gaban Allah subhanahu wataala, baya tuna ranar mutuwarsa, baya tuna ranar kabarinsa, baya tuna ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala. Duka rukunan al'umma an shiga wani yanayi wanda yake cike da rashin gaskiya da rashin tsoron Allah, ba ga shugabanni ba, ba ga attajirai 'yan kasuwa ba, ba ga manya-manyan ma'aikata ba, ba ga malamai ba, ba ga ɗaliban ilimi ba. Ido ya rufe. Ta ina ne ɗan adam inda in yayi sarayar da hankalinsa kuma zai ga abin da yake zai masa daɗi? Matuƙar muna so mu ga daɗi, mu ji daɗi, to sai mun yi aiki da hankalin da Allah ya ba mu. Mun da mun fahimci mu su wane ne, kuma mun fahimci irin abin da muke jawo kanmu. Idan ka cuci wani, to ka sani cewa ko barin ba daɗe cutar sai ta dawo kanka. In ka takura ma wani, kai ma sai ka takuru. Amma ba ma tunanin wannan, kowa tunaninsa ina zai samu biyan bukatarsa ta yanzu yanzu shikenan. In ma sama da ƙasa za ta haɗe, sai dai ta haɗe. Babu shakka irin wannan tunani shi ya kai ga ɗan adam cikin yanayin da yake ciki a yau.
Duk wani abu da kake ji na tashe-tashen hankula da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da sace-sace da rashin zaman lafiya, babu abin da ya haifar da shi sai son zuciya ta ɗan adam. Son zuciyarmu ne, kamar yadda Allah ce kul huwa min indi anfusikum, ku ne kuke jawo kawunan ku. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu hankali, ba dan komai ba dan mu bambanta da dabba. Amma sai ya zanto gara dabba da rayuwa irin tamu. Allah ce ula'ika kal an'ami bal hum adall ula'ika humul ghafilun. Waɗannan sun zama kamar dabbobi. Allah ce gara dabbobi da su, waɗannan su ne gafalallu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da hankulan mu jikinmu. Allah ya dawo mana da hankulan mu jikinmu. Allah ya ja mana jagora zuwa ga abin da yake maslaha gare mu a rayuwar mu ta duniya da lahira. Abubuwan da suke damun mu a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Allah ya dawo da musulmi izzarsu a duniya. Allah ya dawo musu da izzarsu a duniya. Allah ya dawo da su zuwa ga addinin su na gaskiya. Allah ya dawo da su zuwa ga addinin su na gaskiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.